Kafin ya kai Madina, ya sake tsayawa ya sallar Juma'a, ya assasa wani masallacin ya assasa a cikin garin Madina, inda ya sallar Juma'a yanzu haka masallaci da ya fara sauka, yanzu haka masallaci ne. Bayan ya isa cikin Madina kuma, abin da ya fara cewa, filin nan na suwaye? A siyan mana, zami masallaci. Saboda Annabi Ibrahim da shi da Annabi Ismail su suka assasa masallacin Makka, kamar yadda kuma Annabi Ishaqa da zuriyarsa su suka assasa masallacin Al'aqsa. Da aka gina masallaci, duk inda fadan mu take na cikin sarakunan nan namu da kaji, zaka ga ga fada ana mulki, ga masallaci ana sallah, ga kotu ana hukunci. Saboda nuna mana sai da shari'a, sai da sallah, sai da mulki. Da haka masallaci yana ba da gudunmawa wajen assasa irin waɗannan al'amura a cikin al'umma. Don haka, saboda waɗannan hadisai da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, duk wanda ya gina masallaci, ya nufi Allah da gina masallaci, Allah zai gina masa kwatankwacinsa aljanna. Na Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana cewa ya yi umarni a gina masallatai, amma fa a kula da tsaftarsu, a kula da gudanar da su. Wannan yasa ake kafa lajana ko wani kwamiti wanda zai kula da masallaci. Aikin wannan kwamiti abubuwa ne guda 10. Na farko, aikin kwamiti shine su fahimci waɗanda aka kafa a kwamiti, an kafa su ne domin su yi wa addinin Musulunci hidima. An kafa su ne domin su ƙarfafa masallaci, su ƙarfafa masallata, su ƙarfafa limamai, su ƙarfafa ladanai, su ƙarfafa ilimi a wannan masallaci, ya zama an samar da duk abin da ake buƙata. Domin wannan ne Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda Allah ya fi so a cikin mutane wanda yake amfanan mutane, kuma aikin da Allah ya fi so ka sanya wani farin ciki. Abu na biyu shine tsara yadda za a gudanar da masallaci, ta yadda za a samar da wato tsaro a masallaci. Shine abu na farko da ake samarwa. Aikin kwamiti, bayan sun fahimci mahimmancin aikin, to su samar da kwamiti na tsaro. Wannan kwamiti na tsaro shi zai kula da kayayyakin masallaci da abubuwan da masallaci ya mallaka. In ka je masallacin Harami ko masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, zaka ga wasu ko ana sallah masu ba sa tsayawa su yi, saboda ba da tsaro da kuma bayar da banda CC kyamara da aka sa tana nan dubunnai tana aiki awa 24, domin a tabbata an samu tsaro da kwanciyar hankali a masallaci. Sannan na biyu, samar da wato waɗanda za su dinga share masallaci. Shi masallaci ba a son a gan shi da ƙazanta. Yadda muka gan shi fes ɗin nan, to bayan shekara 10 ma a tare da shi haka. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a share masallaci kuma a dinga sa masa ƙamshi. Wannan abin muhimmi ne, domin wata mata da take sharan masallaci cikawa, Annabi alaihi salatu wasalam ya je kan kabarinta ya mata sallah. Domin lokacin da aka ce masa matan nan mai sharan masallaci ba ta da lafiya, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, idan Allah ya mata cikawa ku sanar da ni, ni zan mata sallah. To sai Allah ya mata cikawa lokacin da rana, Annabi alaihi salatu wasalam yana kailula, da aka sahabbai ba su tashe shi ba, sai suka je suka yi mata sallah. Bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya samu labari an mata sallah an rufe ta, duk da haka ya ce sai kun kai ni kabarinta na sake yi mata wata sallar, domin Allah ya sa mata haske a kabarinta. Wannan mata ba wanda ya san sunanta, duk malaman tarihi ca suke wata mata baka, sun ma rasa sunanta, amma darajarta ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi ta har kabarinta ya mata sallah. Me aikinta? Sharan masallaci. Ashe sharan masallaci babban aiki ne, aiki ne mai daraja. Ba wai sai ka rasa aikin yi sannan ka zo ka kama sharan masallaci ba. Aiki ne mai daraja a ce kai ne mai sharan masallaci, wannan babban aiki ne. Sannan abu na uku, kamsasa masallaci. Akwai cikin tabi'ai wanda ake kiransa Abdullahi al-Mujmir. Mujmir ɗin nan daga Jamru ne. An ce ya shekara 35 yana kamsasa masallaci da turare, saboda ya ji wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajid fi dur wa an tudayyab wa tunazzaf. To tunda waccan ta samu daraja da shara, shi kuma sai ya samu daraja da kamsasa masallaci. Sannan abu na huɗu shine samar da tsarin siyana, wato tabbatar da komai yana tafiya daidai. Shine a tabbatar gulab gulab suna nan ba su mutu ba, fanka tana nan bata tsaya ba, ban ɗaki yana nan ana kula da shi, ana kula da wuta, ana kula da ruwa. Kada ruwa a zo masallaci a ce za a yi sallah ruwa ya ɗauke, kada a zo a ce sifika ta tsaya, kada a zo masallaci a ce ai wannan gulab ɗin ya lalace ko sifika ta lalace. Wannan aiki ne na wannan lajana ta tabbatar cewa tsarin komai na siyana, wato na maintenance ɗin masallaci, yana tafiya daidai. Abu na biyar shine kula da wato waɗanda za su gudanar da masallacin. Aƙalla masallaci ana buƙatar ɓangarori guda huɗu ko biyar. Akwai limamai, Masu ba da sallar Juma'a da kuma khamsus salawati. Waɗannan a sa musu albashi, a dinga kula da su, domin ladani idan ba shi da albashi zai dinga muku kiran sallah wani tarar lokaci bai ba. Kuma limami in muku sa masa albashi ba, za ku ta ganin wato ana yin sahau, wata ran ya muku kabali, wata ran ya muku ba'adi, kai har kabali da ba'adi sai haɗa muku a sallah ɗaya. Amma tsarin da aka yi a wannan masallaci, na ji daɗi da suka kawo tsarin cewa akwai ɗan allowance da aka ware, kuma ya ɗan ya kamata, kuma an kyauta da aka yi wannan allowance na cewa za a saka wa liman da na'ibi da ladani da masu gadi sun turo, kullum za a dinga biyan su duk wata ɗan abin da za su dinga samu suna gudanarwa. Wannan tsari ya yi kyau sosai, kuma insha Allah muna fata za a tafi ana ƙarawa, ana ƙarawa, ana ƙarawa, har a kai lokacin da liman zai samu sabuwar mota insha Allah. Jin daɗin limamai da jin daɗin ladanai ai farin ciki ne. In ka je Saudiya sai ka tara su Sudais, motocin da suke raka su ma bayan nasu na shiga suna da yawa. Kai ka taɓa jin Sudais ya yi tari? Ka taɓa ji ya mura ta kama shi? Zai yi izu 5 da Ramadanan nan, amma ba ka taɓa ji ya tsaya yana gyaran murya ba, saboda kula da limamai da ake aka rama kan. Haka Allah ji Allah ya ƙara mai martaba lafiya, dama kana kula da limamai, a ƙara musu. Saboda haka wannan tsari ne mai kyau. Sannan abu na shida shine tsarin karantarwa. Masallaci a sa karatun Ƙur'ani, a dinga koya wa mutane Alƙur'ani. Sannan a samar da tsarin da za a dinga koya mutane fiƙihu da hadisi da siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan masallaci ya zama yana da wannan darussan akalla sau biyu ko sau uku a sati, yadda ba za a matsa wa mutane ba. Da wani masallacin sai ga an sa darasi duk kwana 7, har jama'a sun gaji sun daina zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai karantarwa ka dinga yi kaɗan kaɗan kan mutane su ƙosa. Sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya yake mana wa'azi ran Alhamis saboda kan mu ƙosa. Saboda haka a sa darussa biyu uku, a kuma tsaya a kula da su domin a ba mutane karatu da ilimi. Sannan a samar na bakwai, a samar da lajana wacce za ta dinga kula da maƙotan masallaci. Domin wasu lokutan za ka ga a cikin maƙotan masallaci akwai marayu, akwai mata, akwai yara, akwai tsofaffi, akwai masu larura. To masallaci ya samar da wani tsari da za a dinga ba da gudunmuwa ga irin waɗannan mutanen domin su amfana da masallaci. Wannan tsarin shi ma yana inganta masallaci, yana kuma kawo masa ci gaba. A buɗe asusu a dinga tara kuɗi ana yin irin wannan. In Ramadana ya zo, a fito da tsarin ciyarwa a cikin masallaci. In wani Allah ya masa rasuwa, a ɗauki nauyin marayunsa. In wata Allah ya wa mijinta rasuwa ko ya rabu da ita, mareniya ce ko kuma bazawara ce, Annabi alaihi salatu wassalam daidai da taimakon bazawara mara miji daidai yake da kafana. Haka wannan aiki ne mai muhimmanci. Abu na takwas, aikin waɗannan wato lajana ne su tabbatar da cewa wato an gudanar da komai akan tsari, ba a bari tsari ya karye ba. A dinga wato rubuta report bayan lokaci bayan lokaci, ana duba a ga ina ake da matsala a gyara, ina ne kuma ake da rashin matsala wato a kyautata gurin. Sannan abu na tara, a samar da haɗin kai. Masallaci ya zama guri ne na haɗin kai tsakanin mutane. Ba ma son a ce ga masallaci a can, ga masallaci a can, ga masallaci a can. A samar da tsari da zai dinga haɗa mutanen unguwa guri guda suna yin sallah tare. Wannan tsarin zai kyau sosai, kuma zai rage rarrabuwar kan musulmi da fitintunu da rigingimu tsakanin wato al'ummar musulmi gaba ɗaya. Abu na 10 shine a dinga sanar da mai martaba sarki halin da ake ciki, domin kamata ya duk masallatai a ce suna ƙarƙashin mai martaba sarki. Shi yake da ikon ya buɗe, shi yake da buɗe ba da shawara, kuma a dinga rubuta takari na shekara ana kai masa cewa ga irin nasarori da aka samu, ga matsalolin da aka samu. Domin na san duk a fada akwai wanda yake kula da ɓangaren masallatai da suke ƙarƙashin fada. Kuma wannan tsarin tsari ne da aka samo shi tun zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya kamata mu bari ya karye a hannunmu, kowa ya je ya cin gashin kansa ba. Wannan shi yake kawo rashin fahimta, kowa ya huɗubar da ya ga dama, ko ya faɗi abin da ya ga dama, a yi ta faɗace faɗace, a yi ta zagin juna, a yi ta kafirta juna, a yi ta cin mutuncin juna da sunan addinin Musuluncin kuma da ya hana wannan. Dokar farko da Annabi ya sa a hajjin bankwana shine kar ku ci mutuncin juna, kar ku zubar da jinin juna, kar ku ci dukiyar juna. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Saboda haka mu kiyaye dukiyar yan uwa, mu kiyaye mutuncin yan uwa, mu kiyaye kuma wato rayukan yan uwa. Muna fata Allah ya saka mu waɗanda suka gina wannan masallaci, ya saka musu da alkhairi, ya kuma sa a cikin mizanin hasana. Allah kuma ya sa wannan masallaci ya zama alkhairi gare su duniya da lahira. Muna fata duk waɗanda suka zo nan, Allah ya mai da su gida lafiya, Allah kuma ya sa albarka. Muna yin addu'a ta musamman ga mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani da ka samu lokaci ka zo domin halarta wannan aiki da dama aikin ku ne muke kama muku. Muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya maka albarka da zuriyarka da bayanka, Allah ya tsare dukkan hau da abin ƙi da duk waɗanda suka rako ka. Waɗanda za su jagoranci wannan masallaci tun daga limamai, ina limamin da aka ce shine zai limanci? Bismillah, taso. Ai da gani kun san wannan limamin dai insha Allah an yi zaɓe mai kyau. An ga nutsuwa, ga shekaru, ga kazalaka. Mai martaba, wannan shine limami. Ina na'ibin? A kai kaɗai ba na'ibi? Da kunna ko? To Allah ya tabbatar da alheri. Da haka liman muna taya ka addu'a, Allah ya taimake ka wannan nauyi da aka ɗora maka, Allah ya baka ikon saukewa, Allah ya baka iko ka raya wannan masallaci da karantarwa da ilmantarwa da jan hankalin jama'a da faɗakarwa. Allah ya maka shugabanci, Allah kai baka da kanka ko da kifta ido ne. Na'am. To alhamdulillahi, akwai abaya da mai martaba sarki ya zai maka kyautar ta liman. Da haka yanzu za mu ɗan jira a kawo abaya domin a sa maka abaya ɗin, insha Allah. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya kowa biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya inganta mana lafiya, ya inganta mana zaman lafiya, ya inganta mana tsaro. Allah muna roƙonsa ya yi wa wannan ƙasa tamu albarka, ya yi wa wannan ƙasa tamu albarka, ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ya kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yaye masa, duk mai ciwo Allah ya yaye masa. Allah muna roƙonka ‘ya'yanmu kai musu albarka, shiryayyunsu ka ƙara musu shirya, kangararrunsu Allah ka shirya mana da su. Allah muna roƙonka don rahamarka da afuwarka da alkhairinka da ka saba yi, Allah kai mana baki ɗaya. Allah ka gafarta zunubanmu, iyayenmu da suka rasu Allah ka ji kansu, wanda suke da rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah kai mana albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa ‘ya'yanmu albarka, ka yi wa shugabanninmu albarka, ka yi wa ƙasarmu albarka, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin ƙanka da alkhairinka.
Alhaji wacce ta gina makarantar shi ma yana wurin, gashi nan zaune. El Rufa'i shi ma yana wurin, gashi nan zaune.
Allahu akbar. Ka ƙara fitowa liman. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.